Labaran Yamma. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan sabbin dokokin haraji. A inda ɗaya ɓangaren kuma, 'yan bindiga sun ƙwace ikon ƙaramar hukuma a Katsina. Ku biyo mu domin jin cikakken labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan sabbin dokokin tsarin haraji na ƙasa a yau Alhamis. Matakin da ake ganin zai kawo sauyi wajen tattara haraji da kuma inganta yanayin kasuwanci a Najeriya. Wannan mataki ya biyo bayan cece-kuce da suka biyo bayan gabatar da dokokin a gaban Majalisar Dokoki, inda aka sha bayyana ra'ayoyi masu saɓani dangane da tasirinsu ga 'yan kasuwa da tattalin arzikin ƙasa. A ɗaya ɓangaren labarin, 'yan bindiga sun ƙwace ikon ƙaramar hukuma a Katsina. Rahotanni daga Katsina na nuna cewa wani shahararren ɗan ta'adda mai suna Babaro da 'yan bindigarsa sun karɓe ragamar mulki a ƙaramar hukumar Kankara. Wani masani kan tsaro, Bakatsine, ya bayyana cewa maharan sun kashe mutane da dama, sun hana noma da kasuwanci, tare da durƙusar da ayyukan kiwon lafiya. Mazauna yankin na neman agajin gaggawa daga Gwamna Dikko Radda da gwamnatin tarayya. Jaridar Leadership ce ta bayyana cewa yankin na fama da hare-hare, inda a shekarar 2020 aka sace fiye da ɗalibai 300. Gwamnatin Katsina da hukumomin tsaro har yanzu ba su ce komai ba dangane da lamarin. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar Asra 24 TV domin samun sahihan labarai.